Shugaban ƙasar Nijar, wato kuma Abdurrahman Tchiani. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakken wannan rahoto, muna roƙonka idan ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Kamar yadda aka sani, mai sauraro, a halin yanzu mutane da yawa suna bibiyar al'amuran da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda kowa yana ganin cewa tabbas a yanzu haka irin waƙoƙin da ake wa shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar waƙoƙi ne na yabo. Haka zalika kuma duk wanda zai fito, zai fito ya yabi shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani. Sai dai kuma a halin yanzu wasu da yawa suna ganin cewa tabbas akwai waɗanda mawaƙan da ba sa yabansa, sakamakon yadda suka ji wata zazzafar waƙa da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya fitar wadda ya yi wa shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda a yanzu haka wannan waƙa ta yi matuƙar yamutsa hazo. Haka zalika mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar sun yi Allah wadai da wannan waƙa da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya yi wa shugaban ƙasar Nijar ɗin. Domin a cikin waƙar idan ka saurara za ka ji irin habaici da kuma cin mutunci da yawa shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda duk wanda ya tsaya ya saurari waƙar ya san abubuwan da ya faɗa a kan shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato kuma Abdurrahman Tchiani. Hakan ne ya sa mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar a halin yanzu suka bayyana cewa muddin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya sake ya shigo cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar, to tabbas sai dai a haifi wani ba shi ba, domin kuwa za su ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kansa bisa abin da ya yi na cin mutuncin waƙa da yawa shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato kuma Abdurrahman Tchiani, wanda yake ce mai baƙin mazambaci Tchiani. Wannan waƙa da kuka ji waƙa ce wadda mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya wa shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani. Kuma a halin yanzu wannan waƙa da kuka ji waƙa ce wadda mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar sun ci alwashin ɗaukan mataki akan mawaƙi Rarara akan wannan waƙa da yi, domin ko idan har ka tsaya ka saurari waƙar za ka ji irin habaice-habaice da kuma cin mutunci da ya yi ga shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato kuma Abdurrahman Tchiani, wanda fatan mutane shine a koda yaushe su ga cewa Rarara ya shigo ƙasar Jamhuriyar Nijar, sun ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kansa akan wannan waƙar cin mutunci da yawa shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato kuma Abdurrahman Tchiani. Haka zalika kowa yana bayyana cewa tabbas Rarara bai kyauta ba da yi wa shugaban ƙasar Nijar irin wannan waƙa, domin ko waƙa ce ta cin mutunci kamar yadda mutane suka bayyana. A yanzu haka, mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan rahotanni a halin yanzu? Da mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.